Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. A darasinmu ne zan sanar da ku inda aka fi yin damfara a kafafen sada zumunta. So da dama kullum mutane suna shiga kafafen sada zumunta, amma me da yawa ba su da masaniya akan wasu abubuwan da suke mu'amala da su. Ba su san kan cewa wannan guri yana da hatsari ba ko kuma ba shi da hatsari. To amma kafin na gaya muku wannan guraren da aka fi yin damfara na kafar sada zumunta, tashar da ta ɗauki nauyin wannan bidiyo ita ce Kayan Hausa TV kamar yadda kuke gani. Kayan Hausa TV tasha ce da take koyar da editing na bidiyo, musamman idan ka ɗauki mutanen da suka fi amfani da KineMaster, duk yawancin mutanen da suke yin YouTube haka, wannan tasha ita ce ta dace da ku. Saboda me? Duk wani wanda yake yin YouTube, akwai mutanen da zaka ga kan cewa ba su iya editing ba, ba su san ma ya ake editing ba. Zaka ga bidiyo na Mahadi Tech ko wani abu, amma me bai sanya aka ake yin wannan abun na editing din ba. Tunda na sa akwai wanda suke da niyyar yi, amma sai su dinga tunanin ai editing ɗin nan wani abu ne mai wahala. To idan kana so ka koyi irin wayannan editing din na duk wani bidiyo, nau'in bidiyo da kake gani a YouTube, idan ka shiga wannan tasha ta Kayan Hausa TV, daga sunan ma idan kuka ji Kayan, abin da ake cewa Kayan ya hada ne daga KineMaster, wannan manhajar ta editing din bidiyo da ita yake koyarwa, kuma yawanci gaskiya da ita muke yi. To wannan tasha ta Kayan Hausa TV tana koyar da editing ta inda ba kwa tunani. Tana koyar da wasu dan bidiyo na tech tech haka, amma mai tashar ta fi ƙarfi a wajen editing din bidiyo, shi yasa ya sa mata Kayan Hausa TV. To zan sa muku link din wannan tashar a description, ko da a ce ka duba baka ganta ba, amma tana da muhimmanci kai shiga wannan tasha kai subscribing ɗinsa. Idan kuka shiga wannan tasha ta Kayan Hausa TV kamar yadda kuke gani, da Allah ku danna masa subscribe, sannan ku danna masa ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinka samun sababbin shirye-shiryensa da zarar ya saki. Da hakan zai ƙara masa ƙarfin gwiwa ya ci gaba da yi muku sababbin bidiyo. Kuma kamar yadda na faɗa muku, wannan tasha tana da muhimmanci, zan sa muku link ɗinta a description. To wuraren da aka fi yin damfara a kafafen sada zumunta shine na farko shine Facebook. Facebook yana daga cikin guri da aka fi yin damfara. Mutane da dama suna mu'amala da Facebook, amma mai kusan kullum ana damfaran mutane. Saboda me? Facebook yana ɗauke da mutane da suka fi kowane kafar sada zumunta yawan jama'a. To duk inda aka ce maka da akwai yawan jama'a, za ka samu akwai macuta da yawa. Saboda me? Za su yi amfani da yawan mutanen da suke gurin su yi sadda abin da suke so. Misali, idan ya zama na kan cewa da mutane da yawa, za ka samu akwai mutane masu ilimi, akwai kuma waɗanda ba su da ilimi, akwai waɗanda suke ganewa, akwai kuma waɗanda ba sa ganewa. To wannan shine abu na farko. Kafar sada zumunta na biyu da aka fi yin damfara shine Telegram. So da dama mutane suna amfani da Telegram. Zaka ga mutum ya saka Telegram a wayarsa, amma wani sai wata ɗaya bai shiga cikin Telegram ba. Yana da kuma muhimmanci sosai, amma mai mutane ba su karɓe shi ba. Saboda me? Har yanzu wayewar mu ta wajen mu'amala da shi bata kai yanda mutanen mu suka fahimce shi ba. To ya kamata ku dinka kula. Telegram yana da 'yan damfara daban-daban. Mutane da dama da ake damfara a Telegram a koda yaushe, idan aka gaya ma za ka yi mamaki. Misali, idan ka ɗauki ko irin waɗanda suke harkar crypto, za ka ga an ce ma ka bi wani a harkar Telegram. Idan ka bi shi, za ka ga ɗan damfara kawai ya zo ya maka magana, zai ce ka turo masa wasu ɗan, zai ma wasu tambayoyi na bayananka na sirri ko wani abu. Idan ka bashi, sai ka ga ya damfare ka. Yanzu misali, sai ka ga mutum ya je ya buɗe Telegram account mai suna Mahadi Tech ko wani abu haka. To kawai sai kai masa magana, kana masa magana sai ka ɗauka ni kake magana da shi, sai ya dinka maka bayanai da komai da komai. Kana bashi, sai kaga yayi closing ko yayi blocking ɗinka, ba za ka ƙara ganin wannan account ɗin nasa ba, ya gama da shi. Saboda mai dama ya ƙirƙire shi ne don ya cuta. To wayannan gurare guda biyu gaskiya akwai 'yan damfara sosai fiye da yadda ba kwa tunani, Facebook da Telegram. Mutane ya kamata ku dinga kula, musamman Telegram. Rashin wayewar mu da bamu da shi akan Telegram, to wallahi ana cutar mutane sosai a Telegram fiye da yadda ba kwa tunani. Kasuwanci ne za ku ga kun fara yin sa a WhatsApp, sai ka ga mutum ya ce maka to mu koma Telegram. Da zarar kun sa masa kuɗi kawai sai ka nemi channel ɗin ka ga ta ɓace, ka ma rasa ya aka yi mutumin nan ya ɓace. To sai kun kula. Wannan su ne guraren da aka fi yin damfara a kafar sada zumunta. To jama'a, ina fatan kun ji daɗin abin da na sanar da ku. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyo na farko akan wannan channel ɗin tawa, da Allah ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa, saboda hakan zai ƙara mun ƙarfin gwiwa na ci ina so in ci gaba da yi muku bidiyo. Kwana biyu ma ban yi bidiyo ba saboda yanayin ayyuka, Allah bai ba mu dama ba. Ina ƙara ba wa kowa haƙuri, da Allah ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Mun dawo za mu ci gaba da yin bidiyo, amma me ba zai zama da kamar yadda muke a baya ba saboda yanayin aiki.
A yaushe aiki yawa yake yi. Yau ma na ga kan cewa bai kamata na dinka barin tashar nan bana isa muku da sako ba, tunda akwai sababbin mutane da suka biyo ni. To yau na yi bidiyo. Sannan kuma kamar daga ƙarshe zan gaya muku kan cewa link ɗin tashar nan ta Kayan Hausa TV zan saka muku ita a description. Ina fatan za ku je ku yi masa subscribe. Na gode, na gode, na gode.